A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin yadda ƙasar ta Iran, duk da an yi magana ta tsakaita wuta, take ci gaba da ƙara shirye-shirye saboda gudun kota kwana, da kuma irin yadda har yanzu dai ba su nuna yadda ga ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar ta Amurka ba. Domin halin da ake ciki dai, zai ku ji da ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da ƙara shirye-shirye da kuma siyo wasu ƙarin sabbin jiragen sama kai tsaye daga can ƙasar ta China. Irin yadda Iran ɗin yanzu haka take yunƙurin ganin ta ƙara huɗu dangantaka mai ƙarfi da ƙasar China. Sannan kuma kazalika dai za mu ƙara shiryo muku irin nasarori da ƙasar Iran ɗin ta samu a ƙasar Isra'ila. Sannan kazalika dai za dai ƙara jin a kanan farko tun bayan harba mabamai da B2 jirgin Amurka yi a gurin haɗa nukiliya na ƙasar ta Iran, shugaban juyin juya hali na addinin Musulunci, wato Ayatollah Khamenei, za ku je da ya fito ya bayani inda ya kunyata ƙasar Amurka akan kalaman da suka yi da kuma wasu bayanan sirri. Sai dai masu sauraro, muke so dan Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin ta yi mutsunduma a gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, gare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararraban sanarwa kamar haka. Ga wasu daga cikin wuraren da Iran ɗin ta kai hari kan abubuwa mallakin ƙasar Isra'ila. Da farko, Iran ta samu nasara a sansanin soji na Aljalil, sansanin soja a arewacin ƙasar ta Isra'ila, nan ma an tashe shi aiki an mai mummunan illa, wanda hakan ya gagarumin da hankalin Isra'ila. Sai kuma tashar jiragen ruwa ta Haifa, nan ma Iran ta samu nasara ta kakkaɓe wasu gurare duk da irin makamai da suke makaman tare sararin samaniya. Duk da hakan sai da makaman Iran ɗin suka samu nasarar garzayawa tare kuma da samun gagarumin nasarori. Sai kuma matatar wutar lantarki ta Haifa, nan ma Iran ɗin ta samu nasarar tashin sa aiki. Sai kuma matatar mai ta Haifa, nan ma dai ya gamu da karɓan manya-manyan sakonnin rokoki da manya-manyan makamai masu linzami kai tsaye daga can ƙasar ta Iran. Sai kuma filin jiragen sama na soji na Tel Nof, wanda ya yi gagarumin tsorata Amurka duk da irin makaman kariya da wannan filin jiragen sama na soji na Tel Nof yake da shi, amma duk da haka sai da makaman ƙasar Iran suka ratsa suka fada suka tarwatsa wannan gurin. Sai kuma headquarter Mossad, nan ma ku duba irin ƙarfin soji da wani headquarter yake da shi, amma duk da haka sai da aka tashe shi aiki. Sai kuma sansanin Kirya, babban headquarter soji na Isra'ila fa, babban headquarter soji na Isra'ila, sai da ƙasar Iran suka samu nasarar tashin sa aiki. Sai kuma birnin masana'antu na Kiryat Gat, wato cibiyar fasaha da kera kwakwalwar kwamfuta, duk da irin kwamfutoci da ake kirkira a wannan gurin da kuma duk da irin makamai da suke kare nukiliya idan suka zo, sai da fa makaman Iran suka samu nasarar tashin wannan gurin a aiki. Ai dole ma Amurka ta tsorata. Sai kuma kamfanin Rafael mai samar da kayan tsaro, shi ma fa an tashe shi aiki, kuma duk makaman ƙasar Iran ne. Sai kuma matatar wutar lantarki ta Hadar, ɗaya daga cikin manyan tashoshin wutar lantarki na ƙasar Isra'ila gaba ɗaya, shi ma Iran sun samu nasarar tarwatsa shi. Sai kuma filin jirgin sama na Ben Gurion, shi ma ƙasar Isra'ila sun yi asararsa da makaman ƙasar ta Iran da suka harbo musu. Sai kuma cibiyar kimiyya ta Weizmann, na ma dai Iran ta samu nasarar tarwatsa shi. Sai kuma cibiyar binciken nukiliya ta Isra'ila a yankin Negev, nan ma dai ƙasar ta Iran ta samu nasara na tarwatsa wannan yankin. Sai kuma sansanin sojin sama na Nevatim, nan ma dai an samu nasarar tashin sa aiki. Sai kuma sansanin sojin sama na Ovda. Ku duba fa duk irin waɗannan manyan sansanoni, duk da irin makamai na kariya da sansanin suka kunsa, amma sai da makaman suka samu nasarar tarwatsa shi. Sai kuma headquarter leƙen asiri da ayyukan intanet ba siba ta Unit 8200 da Isra'ila take ji da shi, nan ma fa sai da ƙasar ta Iran ɗin suka samu nasarar tarwatsa. Bayan da irin waɗannan gagarumin nasarori da ƙasar ta Iran ta samu akan ƙasar ta Isra'ila, duk da dai a halin da ake ciki yanzu dai bayanai sun riskin wakan cewa Isra'ila ta ƙara kai wasu munanan farmake-farmake zuwa can yankin Gaza. Wato dai a bisa alamu dai wannan rigima kamar inda aka rena shi ake ci gaba da cin zarafinsa, domin Isra'ila sun tabbatar da cewa ba za su iya ja da Iran ba, shi yasa dai suka buƙaci sulhu. Amma saboda sun ga sun fi ƙarfin Gaza, an fi shekara ana buƙatar a zo a zauna a yi sulhu, amma Benjamin Netanyahu, firaministan ƙasar Isra'ila, ya ƙi, wanda har kawo yanzu dai suna ci gaba ne da ƙara kai wasu hari zuwa wasu yankuna a can ƙasar ta Gaza. Muna tir da kuma Allah wadai, wato saboda Iran Sun fi ƙarfin Isra'ila. Shi yasa dai Amurka ta shiga ta yi kakani na iya domin ganin an tsakaita wuta, an yi sulhu. Amma su kuma al'ummar yankin Gaza, saboda Isra'ila tana ganin tana ci gaba ne da illata su, shi yasa aka ƙi a yi sulhu har kawo yanzu. Duk da a baya an yi sulhun tsakaita wuta, amma kuma sulhun dai gata nan gata nan ne. Haka kuma zalika dai Iran ta kunyata Amurka, kamar yadda shugaban juyin juya na ƙasar Ayatollah Khamenei ya bayyana. Jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya gabatar da jawabinsa na farko ga al'ummar ƙasar tun bayan harin da Amurka ta kai kan cibiyar nukiliyar ƙasar a wani ɓangare na yaƙin da ya barke tsakanin Isra'ila da kuma Iran ɗin. Kafar talabijin ta gwamnatin Iran ta ce Iran ce ta sanya jawabin na Ayatollah da yammacin ranar Alhamis agogon Tehran. Cikin jawabin nasa, Khamenei ya ce babu wata illa da ta faru da cibiyar nukiliyar Iran bayan harin da Amurka ta kai a farkon wannan mako. Sai dai wannan bayani nasa ya ci karo da ikirarin shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya ce an lalata shirin nukiliyar Iran. Khamenei ya ce, "Ina taya ku murna kan nasarar da aka samu akan gwamnatin Yahudawa mai cike da kuskure," kamar da shugaban juyin jihalin ya fito ya bayyana. Ya ce Amurka ta shiga yaƙin kai tsaye ne saboda ta fahimci cewa idan bata shiga ba, to gwamnatin Yahuda za ta rushe gaba ɗaya. Shi yasa Amurka ta shiga wannan fada, saboda ba ta son gwamnatin Yahudawa su rushe. Ayatollah Khamenei ya ƙara da cewa Amurka ba ta samu wata riba daga yaƙin ba, amma Iran ta fito da nasara, kuma ya ce Iran ta kunyata Amurka. Ya ƙara da cewa al'umma kusan miliyan 90 sun tsaya tsayin daka kuma da murya ɗaya wajen goyon bayan rundunar tsaro. Al'ummar Iran, a cewarsa, sun nuna halin jarumta, kuma a lokacin da buƙata ta taso murya guda ce ke fitowa daga gare su. A cikin jawabin nasa, jagoran addini na Iran ya nuna cewa Amurka ta kai wa Iran hari ba domin barazanar makaman nukiliya ba. Ya ce ba saboda haɓaka makamashin nukiliya ba ne, sai dai domin neman miƙa wuya ne. Wata rana su ce kare haƙƙin ɗan adam, wani lokaci su ce kare haƙƙin mata, kuma sun ce batun nukiliya, daga baya kuma makami mai linzami, in ji Ayatollah. Da irin bayanan da ya kan cewa irin yadda Amurka ke ci gaba da faɗan maganganu daban-daban. Ya ce manufar Amurka kawai ita ce ta sanya Iran ta miƙa wuya. Trump ya yi kira ga Iran ta miƙa wuya, to amma wannan bai kamaci shugaban Amurka. Ga babbar ƙasa kamar Iran, buƙatar cewa ta miƙa wuya cin fuska ne, in ji Khamenei. A ranar Lahadi ne Amurka ta ƙaddamar da hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku, wato Fordo, Natanz da kuma Isfahan. Amurka ta ce ta yi amfani da gagarumin makamanta na GBU F20 na GBU 57, wanda shine kadai aka yi amannar zai iya illa ga cibiyoyin inganta makaman nukiliyar Iran. Sai dai daga baya batun tasirin da harin da ya yi ya haifar da gagarumin muhawara, yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya ce Allah ta shirin nukiliyar Iran. Wasu bayanai na sirri da aka fitar sun nuna akasin haka. Wato dai Donald Trump ya fito ya yi magana musamman ma iya kan wani ɗan asirin Amurka, inda ya fito ya bayyana kan cewa fa babu wani illa da wannan makaman da Amurka ta tura gurin lalata shirin makaman nukiliya na Iran. Sai dai kuma Donald Trump ya fito ya bayyana kan cewa wannan mutumin da ya fito yana wannan magana, duk da ɗan Amurka ne, kawai so yake kawo rudani ne domin ya ƙaryata irin tarihi da wannan makami yake da shi, domin makamin da Amurka ta yi amfani da shi wanda makami ne wanda duk duniya irinsa shi kaɗai ne, kuma yana da tsawon tarihi. Amma kuma cikin hukuncin Ubangiji, duk da irin tasirinsa ya gaza, amma duk da irin tasirinsa ya gaza illata Iran ɗin da kuma gurin da aka aika shi. Yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya ce Allah ta shirin nukiliyar Iran, wasu bayanai na sirri da aka fitar sun nuna akasin haka. An shafe sama da mako ɗaya ba tare da ganin jagoran na Iran ba a bainar jama'a tun bayan jawabin da ya yi wa ƙasar daga wani wuri da ba a bayyana ba a ranar 18 ga watan Yuni. Sai kuma wannan jawabi da ya ƙara zuwa ya ƙara yi. Wannan jawabi nashi ya gagarumin faranta ran 'yan ƙasa. Dama 'yan ƙasa suna ta tofa albarkacin bakinsu akan cewa su fa yanzu ba su ji daga jagoransu ba, kuma kazalika ba su ji daga ɗuriyar tasa ba, inda wasu daga ƙasar suka fito suka bayyana kan cewa Ayatollah Khamenei yana nan cikin ƙoshin lafiya, duk da Yahudawa ne dai suke yunƙurin ganin sun ingiza abin domin su samo bayanan sirrin inda yake, domin su kai masa hari su illata shi. Domin har yanzu dai babban burin Isra'ila shine su ga an waye gari, su ga babu shugaban juyin juya hali na Iran, wato Ayatollah Khamenei, wanda kuma ta Allah ba tasa ba. Haka kuma zalika dai ƙasar Iran Bata tsaya a nan ba, duk da ita ma tana da damar ƙere-ƙere, kuma sannan ita ma tana ci gaba da ƙere-ƙere. Ƙasar Iran ta sayi jiragen yaƙi guda 40 daga ƙasar China wanda za ta riƙa amfani da su. Iran na shirin ƙulla babban yarjejeniyar sayan jiragen yaƙi guda 40 daga China. Jamhuriyar Musulunci ta Iran na shirin sayan fiye da jiragen yaƙi guda 40 na Chengdu J-10C daga China a wani mataki da ke nufin ƙarfafa tsaron sojin saman ƙasar. Wannan yarjejeniya mai girma na daga cikin manyan tsare-tsaren Iran na sabunta da kuma ƙarfafa sojojinta, musamman bayan ƙarin hatsaniyar da aka samu tsakanin Iran da wasu ƙasashe. Jiragen J-10C na daga cikin sabbin jiragen yaƙi masu fasahar zamani waɗanda ke da ƙwarewa kai hari daga nesa, sauƙin motsi da fasahar kaucewa harin makaman zamani. Iran na fatan wannan sayayya za ta haɓaka ƙarfin kare kanta da inganta matsayinta a fagen tsaro da diflomasiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Wanda tabbas wannan al'amari dai ya gagarumin tayarwa da Amurka hankali, irin yadda ita Amurka take son ta da ganin gazawan Iran, amma fa ita fa ƙasar ta Iran kusan kullum ci gaba da ƙara ƙarfi take yi, domin Iran har yanzu duk da tana da damar ƙere-ƙere kuma sannan ta ƙware a ƙere-ƙere, har yanzu fa tana nan ne tana ci gaba da ƙara ƙera abubuwa da dama masu inganci, wanda har kawo yanzu dai Iran ɗin ta nuna bata sadu da ba, kuma kazalika tana nan kan bakanta gurin ci gaba da ƙera makamanta, babu gudu babu ja da baya, sai ta ci gaba da ƙera makamanta, wanda kuma babu wanda ya isa ya hana ta gudanar da abubuwan da take so.